Amma lallai wannan abin ya sa an kama wasu bayan Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Dama fitina kuma haka take, tana shafan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. An kama wasu bayan Allah da tuhuma ba su ji ba, ba su gani ba. Misali, akwai wanda kila sayayya aka je aka yi daga account ɗin da ake funding wannan abin da aka ce a yi, sayayya aka yi a wajensa. Kawai dan an yi sayayya a wajensa, an ga transaction zuwa account ɗinsa, an sai abu a hannunsa, bai san dan me aka saya ba, an kama shi. Akwai wanda malami ne, alaƙa ta addu'a, aka roƙi addu'a. So dukanmu, har mu, har ni, mutane na bani kuɗi su ce suna roƙon in masu addu'a. Ba wani almajiri a faɗin Najeriya, min aqsaha ila aqsaha, ba wani malami ko almajiri, kowane fahimtar addini kuma yake, wanda babu wanda zai zo ya bashi sadaka ko hadiya ko kyauta ya ce dan Allah ai mana addu'a, babu shi. Kuma ba wanda in an bashi sai bai ma halatta ba ka ce daga ina ka samo kuɗin, bai ma halatta ba. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sarkin Misra ya aika mashi hadiya, bai tambaya ya ce daga ina ba, in dai ba kana tuhuman source ɗin ba ne. Ina fatan mun fahimta. To an tara su, an kama su, an tsare su wajen wata 3 yanzu. Akwai masu laifi, akwai abriya, innocent, wanda ba su ji ba. Kuma da muke cewa innocent ɗin nan, ba mu ce su innocent ba ne sai da muka dogara da abu biyu. Na farko, sanin mu da su. Na biyu, bayanan da muka samu daga masu ruwa da tsaki cikin abin, cewa lallai duk binciken da za a yi an tabbatar bayan Allah nan ba su da laifi, ba su da hannu cikin wannan abin. An tabbatar. Mun yi duk abin da za mu iya, duk wanda zai yiwu a gani muke zaton in mun gan shi zai taimaka, mun gan su a zatonmu. Kuma ganin baya wuce ka ga mutum ya baka albishir cewa in Allah ya yarda nan da sati ɗaya ko kwana 2 ko 3 za ku ji labari mai daɗi. Har yanzu ba abin da muka ji, sai dai ƙara. Kuma mun masu uzuri, mun masu uzuri su waɗannan manyan da muka gani. Akwai wanda Allah ya saka mashi da alkhairi, in ba ambaci kowa ba cikin ƙoƙari a wannan abin, ya wajaba in ambace shi, wanda yake ɗan jam'iyya mai mulki kuma yana cikin wata hukuma ma mai girma, amma da yake babban lauya ne SAN, shi da kansa ya neme ni, ya ba da kansa cewa ga yanan ya ba da kansa zai tara lauyoyi su shiga domin karewa bayan Allah nan haƙƙinsu da neman masu haƙƙinsu, musamman shi wannan babban malami da yake cikinsu. Allah ya saka masa da alkhairi. A Sanusi Musa SAN, Allah ya saka masa da alkhairi. Da mutane wanda suke tsaye ba dare ba rana cikin wannan abin, Alhaji Mustapha Akwanga, Allah ya saka masa da alkhairi, da ire-irensu wanda duk abin da za mu iya, duk abin da zai zo kwakwalwarmu ko shawara da za a bamu ya kamata mu, ba abin da mu, amma abin da muka fahimta. Ƙadiyyar, watan issue ɗin, shu'uma ce. Mun san shu'uma ba? Shu'uma ce. Kowa da kowa yana tsoron ya je ya kalli shugaban ƙasa da wannan maganar. Kowa da kowa yana tsoro ya je wajen shugaban ƙasa ya ce na zo magana ne akan mutanen da ake zargin su ɗin nan da kaza kaza kaza. Ko da mutanen da ba su yi laifi. Abin da muka fahimta kuma uzurin da muka yi wa waɗannan jami'an da manyan da duka, kowa tsoro yake ji kar ya je ya yi laifi. Kuma ka san su ma'aikatan gwamnati da manya a gwamnati da hukuma da sauransu, ba yanda mu muke ganin shugaban ƙasa mutum kaman kowa ba, su ba haka suke ganin shi. Ka san mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai mutum ba kaman kowa ba a wajen mu. To su suna ganin girman shugaban ƙasa, amma muna girman shugaban ƙasa, amma ba irin girmamawan su ba. Muna girmama shi saboda shugabanmu ne, shugabanmu ne, kuma girmama shi girmama jagoranci, amma ba irin girmamawan nasu wanda yake kaman bauta ba.
Sai inda yake so a nufa kadai za a nufa, ba za a iya bashi shawara ba, ba za a iya faɗa masa gaskiya ba. Mu kuma ba za mu iya zuwa mu zauna da shugaban ƙasa mu ce masa kaza kaza kaza. To wannan ne ake samun matsala. Don haka su ma wallahi jami'an ba mu raina masu ba. Muna kullum cikin magana da su, kullum suna nuna damuwansu, amma abin da na fahimta shine kowa a tsorace yake. Akwai babba ma, babba ƙwarai a ƙasa da na nemi na ce mu je mu same shi, babba wanda babba ƙwarai wanda ya kai ya je ya sami shugaban ƙasan shi ma ya zauna ya ba shi shawara. To amma sai aka ce akwai wani dalili da zai sa ba zai iya magana. Akwai ta wata fuska da abin ta shafi wani makusancinsa, saboda haka ba zai yiwu ya je yi magana ba. To irin wannan ya sa mu muna roƙon shugaban Najeriya a mutanen da wannan report, tunda muna da yaƙini mun sani ba wai da zato ba, report nan an riga an gama tanadin shi, duk binciken da za a yi an riga an yi an gama. To a ƙaddamar da report ɗin nan ga waɗanda suka wajaba, wanda ba su da laifi, a bar su su je su haɗu da iyalinsu. Zaluntan masu rauni, zaluntan masu rauni wanda ba ya da kowa sai Allah, wannan mutumin yana da haɗari, yana da haɗari. Cutar da shi yana sanya fushin Allah ya sami mutane, yana sanya wato Allah ya tawallin faɗan maimakonsa. Ba wai wannan mai raunin sai wai waliyi ko mai wani mukami. Mai rauni duka, ko ba musulmi ba ne, mai rauni duka, duk mai rauni ko ba musulmi ba ne, ba a san cutar da mai rauni saboda rauninsa, wanda aka san ba abin da zai iya. Saboda don Allah, don Allah, in muna son mu ma mu ga abubuwa masu kyau sun ci gaba da faruwa a ƙasanmu, masu raunin nan da ba su da dabara, don Allah a gaggauta a zartar da abin da aka samu na report ɗin. Waɗanda aka same su da laifin su ma muna roƙon a yi masu mafi sauƙin abin da doka ta tanada ga wanda ya aikata irin laifinsu. Mafi sauƙin abin da doka ta tanada, muna masu wannan roƙon a maimakon su. Amma waɗanda muke da yaƙini ba su da laifi, to muna roƙon shugaban ƙasa ya taimaka ya gaggauta aiki akan wannan. Mun san ayyuka sun masa yawa, mun san kuma an kasa zuwa a fuskance shi, mun sani, saboda duk wanda za su je su fuskance shi suna tsoron da wata fuska za su kalle shi su faɗa masa.